Akwai abubuwa da dama waɗanda ya kamata a ce duk wanda ke mining coin a Telegram ko kuma yana participating a airdrop, kai in general ma wanda ke da interest a crypto trading, a ce ya fahimta. A crypto mafi yawan coin ɗin da ake bayarwa a airdrop irin su launchpad haka da kuma mining, most especially dai mining da airdrop, za ku samu abubuwa ne, coin ne waɗanda yake mutum na samun su kamar kyauta, saboda idan ka yi participating a airdrop za a raba ma participant coin kyauta ne. So also idan ka yi mining, coin ɗin zai zo ma a matsayin kyauta. To wa'innan abubuwan suna sa coin ya samu community da yawa, ya samu participant da yawa, sannan kuma ya yi distributing ɗin coin kuma da yawa. So shi crypto coin supply, iya yawan da aka sa shi kasuwa, iya kuma rage mai darajar value da zai yi. Misali yanzu ba za ka haɗa project ɗin da ya sa coin ɗin da ya kai misali miliyan 10 kasuwa da kuma wanda ya sa coin ɗin da yake miliyan 1 kasuwa ba. Kun fahimci abin da nake nufi? Kamar misali a ce kun ga ai Notcoin da za su yi launching sun sa kusan over 100 billion Notcoin kasuwa, over 100 billion Notcoin sun sa shi kasuwa. So ba za ka haɗa su da project ɗin da ya sa misali coin ɗin da iyaka tai 1 billion ba. Wanda ya sa 1 billion ana iya samun ƙila value ɗin duk coin ɗin shi ƙwara guda ya zama $1 lokacin listing kenan. Ana iya samu ya kai ya zama $1, daga nan sai ya cigaba da ƙaruwa zuwa sama, in ma ya rage dai ya rage kaɗan. Wanda kuma ya zo in 100 billions, kun ga dole sai ya samu market cap ɗin da mai yawa sannan zai yi wani reasonable value. So supply yana playing vital role wurin price na coin, kusan ma in ce shi ke determining price na coin. So mafi yawa abin da nake son dai ku fahimta a nan shi ne coin ɗin da aka yi mining akan yi distributing ɗin shi da yawa, sannan su wa'inda ke da project ɗin ba buƙatar su ne project ɗin ya yi failing ba, sannan suna son ya kasance ya samu trust na investors da institutions haka, sannan kuma da sauran ƙanana ƙananan traders. So ko da yaushe coin ɗin da aka raba kyauta, abin da ake so a ga yaya za a yi a rage mai yawa, wanda yake ya yi in aka raba shi supply ɗin shi ya yi yawa, suna neman hanyoyin da za su rage ma supply ɗin yawa. Daga cikin hanyoyin da suke yi akwai burning. Yanzu idan muka duba waɗanda suka yi participating cikin over wallet testnet sun san za su fahimci abin da nake nufi, saboda da yawan su ga su nan, kusan ma in ce mafi yawa sun kasa yin KYC, kuma ba za ka iya fitar da coin ɗin ba, dole sai ka yi KYC. Though ban yi over wallet ɗin ba, amma dai na san issues ɗin da suke fuskanta a halin yanzu. Kuma wannan issue an same shi ne saboda coin ɗin sun ba da shi a matsayin kyauta. Amma da a ce a pre-sale mutum ya sai shi ko private sale, yana da wuya a samu irin wannan issue, saboda ba za su sa pre-sale ko private sale su bar ɗan Najeriya ya yi participating sannan kuma su hana shi yin KYC ba. In dai har suka san cewa ba zai iya KYC ba, to ba za su bari kuma ya yi participating ba. Sannan idan ma zai yi participating sun san ba zai iya KYC ba, ba za a ce kuma dole sai an tura mai shi a exchange ɗin da yana buƙatar KYC ba. Sai dai a ba shi dama ya sa address na Trust Wallet ko kuma MetaMask, ire-iren su dai waɗanda ke ba su buƙatar wani identity verification. So babban abin da nake son in ja hankalin ‘yan uwana masu mining a nan shi ne yana da kyau duk lokacin da kake mining coin, ba iya TapSwap ba wanda yake da shi na yi amfani yanzu ko kuma zan yi amfani wurin yin wannan misali. Duk coin ɗin da kake mining, yana da kyau a ce duk task ɗin da suka sa ya kasance kana forefront wurin yin wannan abin. Idan suka ce a yi kaza ka yi, in suka ce a yi kaza ka yi. Hanyoyi ne kawai suke nema na rage ma supply ɗin, rage ma coin ɗin, rage supply ɗin coin ɗin, kun fahimta? Saboda ƙarshe za a ce ai an ce ka yi kaza ba ka yi ba, don haka you are not eligible to withdraw your coin. Ƙila sai daga baya bayan an yi launching, bayan price ɗin shi ya faɗi, darajar shi ta faɗi kasuwa, sannan a baka dama. Mafi yawan su ma ƙarshe burning ɗin coin ɗin za a yi.
Ya zama ya bi iska ya tafi ga banza, an ƙone shi. So kamar yadda muka duba nan, idan kuka duba total share balance na TapSwap, kun gan shi 72 trillion, kwata kwata ba za a haɗa shi da na Notcoin ba. To idan kuka duba, ko da a ce sun yi irin yadda Notcoin ya yi, sun ce duk 1 million yana da 1000, supply ɗin coin ɗin zai yi yawa sosai. So dole sai sun yi fiye da haka, ko kuma su ƙone coins da yawa, su yi burning coins da yawa, ko kuma su fito da wasu task wa'inda yake duk wanda za a ce bai yi ba zai yi hasarar coin ɗin shi. So yana da kyau ya kasance mutum na bibiyar Telegram announcement channel ɗinsu da kuma Twitter ɗinsu da kuma wasu ‘yan crypto related groups wa'inda yake suna turo prompt update, duk abin da ya faru ko kuma abin da ake ciki za su turo mutane su gani, kuma za a yi guiding wanda bai fahimta ba. So yanzu a nan kamar misali connecting wallet, though yanzu na ji kamar suna magana akan za su akwai possibility na ba za su yi launching coin ɗin kuma ba za su yi amfani da Solana blockchain ba, za su canza blockchain. Kusan ma kamar yadda kuke gani nan, sun ɗebe wallet connect, saboda ga shi a wurin task ɗin ban ga wallet connect ba. So ga alama za su canza network. But in every case, ko da sun canza network ne, an sake ba da wani sabon wallet an ce da shi za a yi connecting, yana da kyau mutum ya tabbatar da ana ba da damar a fara connecting wallet, ya tabbatar da ya yi connecting nashi tun abin bai fara zama da wahala ba. Saboda zai iya yiwuwa zuwa gaba ka zo bayan ka yi jinkiri, ka zo kana son ka yi connecting wallet ɗin ya ƙiya. Sannan kuma ba irin Notcoin ba ne wanda yake akan TON blockchain yake, kuma TON blockchain, kamar yadda muka sani, blockchain ne na kamfanin Telegram. So kun ga shi kana iya claiming abinka inside Telegram, ka yi claiming cikin wallet ɗin Telegram, daga wallet ɗin Telegram ka tura wani wuri, ko kuma ka sayar da shi a ciki, ka yi converting kuɗinka zuwa dollar. So wannan sai ka yi connecting da external wallet. So kun ga ya bambanta da na Notcoin. Don haka yana da kyau duk lokacin da suka fito da, in ma sun bar wannan, walillahil hamdu, idan kuma sun fito da wani sabo, mutum ya tabbatar da cewa ana ba da damar cewa a yi connecting wallet, ya tabbatar da cewa ya yi connecting wallet ɗin shi saboda gudun matsala. Na so in yi amfani da wannan in nuna muku yadda za ku duba idan wallet ɗinka yana nan still connected ga TapSwap. Bayan ka yi connecting, akwai buƙatar ka duba ka gani shin yana nan connected ko kuwa a'a. Kamar yadda kuka gani nan, duk da dai wallet connect ɗin bai fito a nan ba, amma bari mu je cikin Solflare da yake shi na yi amfani da shi na yi connecting nawa. In muka zo, za mu zo nan wurin setting ƙasa, sai mu shiga security and privacy. Kun ga manage app a sama, manage apps, za mu taɓa manage apps. Kun ga gashi nan app TapSwap, app.tapswap.ai, ya zama TapSwap ɗina yana nan connected da Solflare wallet. To yana da kyau duk lokacin da bayan ka yi connecting wallet, ka duba ka gani shin the app ɗin yana nan connected, wallet ɗinka yana nan connected, suna interconnection tsakanin wallet ɗinka da kuma mining app ɗinka, mining platform ɗinka na Telegram. Ka duba ka tabbatar da cewa if they are connected, saboda yana iya yiwuwa ka samu mistake can cikin TapSwap, su nuna ma good, su nuna ma check mark cewa ya yi connecting, is connected, amma ka zo nan ka duba ka ga babu shi a cikin the app ɗinka. So yana da kyau a ce mutum ya kiyaye da wannan, ya kuma san yadda zai yi checking ɗin shi, ba iya Solflare ba, har Phantom da kuma sauran wallet irin su Trust Wallet da sauransu. So za mu taƙaita wannan bidiyon kasancewar sun ɗebe wallet connect a nan, so ba mu da tabbacin cewa ko za su canza wani blockchain ko kuma za su yi amfani da Solana ɗin. So far dai ba mu sani ba, saboda ina tunanin cewa babu announcement. Amma dai babban abin da nake son ku fahimta a nan shi ne, duk lokacin da ka yi participating a airdrop ko kuma abin da ya shafi mining, ka tabbatar da cewa kana bin announcement channel ɗinsu da kuma irin Twitter handle saboda samun prompt update. Sannan da an ce a yi abu, ka tabbatar da cewa ka yi shi cikin lokaci.
Saboda ƙarshe suna iya riƙe coin ɗin wanda bai yi wannan abun ba, a ce ai ba zai yi withdrawing coin ɗin shi ba, ko kuma an rufe yin wannan abun, an rufe connecting wallet, sai bayan an yi launching ƙila da kwana 2 ko 3 sannan a buɗe, bayan coin ɗin price ɗin shi ya sauka. Saboda kowa ya sani, duk coin ɗin da za a yi mining irin haka, wani tun kafin ranar launching ya riga ya tsara, tun kafin a yi listing ya tsara cewa idan kuɗin nan sun ka shigo zai sai kaza, zai sai kaza, zai sai kaza, zai ba wane kaza. To su kaɗai yake jira, jiran tsammani. So idan aka samu Allah ya ƙaddari kuɗin suka fito, ana sa coin ɗin kasuwa, ƙoƙari zai yi ya sayar saboda ya yi lalurorin da ke gaban shi. To wannan sayarwar da za a dinga yi shi zai karya farashin wannan coin, ya sa ya faɗi a kasuwa. So ka ga idan baka yi connecting wallet ka fitar da ya kasance kana cikin waɗanda aka fara tura ma coin ɗin ba, baka cikin first phase, to sai a ci kasuwa ba da kai ba. Ƙila ko da za ka dawo price ɗin shi ya yi minus 50% ko 40 ko 30 ko even more than 50. Ƙila da a ce yana $1 ya dawo 0.4 for example. So kun ga, to avoid irin waɗannan abubuwan, yana da kyau a ce mutum ya kasance yana yin duk abin da suka ce a yi a cikin lokaci saboda gudun samun matsala. So a nan dai za mu taƙaita wannan bidiyon, sai kuma mun samu wani update insha Allahu. Da an samu, za mu yi ƙoƙari mu sa muku shi cikin lokaci. Sannan muna ƙara tunatar da waɗanda ba su yi subscribe ba, yana da kyau a ce ka yi subscribe ga channel ɗinmu, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa saboda samun notification na sabon bidiyo duk lokacin da aka sa. Mun gode, ku huta lafiya.